من يهده الله فلا مضل، لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. اللهم إني أسألك البر والتقوى ومن العمل ما ترضى. اللهم إني أعوذ بك أن أشرك بك وأنا أعلم وأستغفرك لما لا أعلم. Bayakan assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkanmu da saduwa a masallacin albarka Masjidil Mumtaz da ke nan Gurgumari a garin Maiduguri. Yau muna safiyar Asabar 14 ga watan Jumadal Ula shekara ta 1446 wadda ya zo daidai da 16 ga watan 11 miladiya ta 2024. Insha Allah ta'ala karatun littafi Sunan Abi Dawud yau za mu gama kitabu tahara insha Allah, sai mu shiga kuma kitabu sala rana ita yau. Za mu tashi babin 138, babul ardi yusibu halbaulu, babin da zai karantar da mu matsayin ƙasa da fitsari ya taɓa ta. Hadisin 380, حدثنا أحمد بن عمرو بن السرحي وابن عبدة في آخرين، وهذا لفظ ابن عبدة. أخبرنا سفيان عن الزهري عن سعيد بن المسيب عن أبي هريرة أن أعرابيا، أبي هريرة yake cewa wani balaraban ƙauye da kala masjida ya shiga masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam, da kala masjid Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam anna arabiyan da kala masjida, wani balaraban ƙauye ya shigo masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam wa Rasulullahi jalisun, sai ya tarar da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam na zaune. Fa salla, qala ibn Abda, sai wannan balaraban ƙauyen ya samu waje ya salla. Ibn Abada yake cewa raka'atain, wannan balaraban ƙauyen ya sallaci nafila raka'a biyu ne. Sun maƙala, kawai sai aka ji ya buɗi baki ya ce Allahumma arhamni wa Muhammadan, ya ce ya Allah ka ji kaina ni da Annabi sallallahu alaihi wasallam, wala tarham ma'ana ahadan, Allah kuma bayan ni da manzon Allah kada ka ji kan kowa. Qala Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sai ya ce laqad tahajjasta wasi'an, Annabi ya ce ka takure abin da yake mayalwaci, rahamar Allah tana da matuƙar yalwa, kai kuma gashi ka zo ka takure ta. Thumma lam yalbas, ba a daɗe ba da wannan zaman da yayi da wannan abin da ya faɗa, an bala fi nahiyatil masjid, kawai sai ga ya tashi ya je can wani kusurwan masallaci ya tsula fitsari. Fa asra an nasu ilai, sai sahabbai suka yi gaggawa suka fara masa magana. A ruwayar Muslim suka ce mishi ma kai ya haka, bar mana, ya haka zaka zo ka dinga fitsari a masallaci. Fanahahum annabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sai hana sahabbai hana shin da suka yi yin fitsari. Malamai suka ce hikimar annabi sallallahu alaihi wasallam shine a nan, idan yanzu aka hana shi yin fitsari, aka hana shi yin fitsarin, ya tashi ya firgita yana fitsarin, ba iya inda ya tsugunna ya fara fitsarin iyanin fitsarin zai bata ba, zai warwatsa fitsarin a cikin masallacin ne. Can ma yana tafiya yana fitsarin, to in an firgita shi can ma zai fitsarin zai fantsama, nan ma zai fantsama, saboda in mutum yana fitsari aka tashe shi ba lallai iya riƙewa ba, da haka zai watsa fitsari. Shi annabi ya ce ku bar shi ya gama a waje guda. Wasu malamai kuma suka ce akwai hikimar ma lafiya, idan mutum yana cikin yin fitsari bai zo matakin gamawa ba sai aka ci ya sai wani abu ya sa ya dakatar da fitsarin, da haka jijiyar da take fitar da fitsarin za ta yi samun matsala. Kai tsaye ya riƙe fitsarin, ba wa fitsarin ba ne gama fita, zai iya ji masa rauni a al'aurarsa. To yasa annabi sallallahu alaihi wasallam ya hana su, ya ce ku ƙyale shi, innama bu'istum muyassirina, manzo Allah ya ce Ubangiji fa ya turo ku ne kuna masu sassautawa al'umma, walam tub'athu mu'assirin, ba a turo ku masu tsananta al'umma ba, ku masu sassautawa al'umma ne, ba a turo ku zan masu tsananta al'umma ba. Subbu alaihi sajlan min ma'in, manzo Allah ya ce ku nemo guga cike da ruwa. Addalu ita ce normal guga, sajil kuma malamai suka ce shine zama gugar a cike da ruwa, sijil. Manzo Allah ya ce to ku nemo guga cike da ruwa ku kwara inda ya fitsari, aw qala dhanuban mimma, ko kuma manzo Allah ya ce a nemo guga a ci guga a jika wajen da ruwa ya zama fitsarin wajen ya riga ya tsaftata. Imam al-Khattabi a cikin sharhin da Sunan Abi Dawud Ma'alim Sunan ya ce wa fi hadha din ala anna al-ma'a idha warada ala an-najasati, ya ce wani hadisin karrake nuna maka cewa idan dai aka samu ruwa ya gudana akan najasa ala sabil mukatharati wal ghalabati tahharaha, Ruwan ya zama ya fi fitsarin yawa, ya rinjayi fitsarin da yake wajen, to yanzu automatically ruwan ne ya tsarkake najasar da ke waje. Sharaɗin shine zama ruwan da zaka zuba akan najasar ya fi najasar yawa. Idan yanzu yaro ya fitsari akan kafet ɗin nan, sai ka ɗebo ruwan da bai kai yawan fitsarin yawa ba ka zuba, to wajen bai tsaftata ba. Sharaɗin shine zama ruwan da zaka zuba ya fi najasar da ke wajen yawa. Wannan shine zaka na gara kuskuren mata. Idan yaro ya musu fitsari a jiki, sai a ɗebo ruwa a hannu, sai a shafa, a shafa, a shafa akan zanin, ko a shafa, a shafa akan kafet ɗin, wajen bai tsaftata ba. Wajibi ne idan ana so ya tsaftata sai an tabbatar da ruwan da aka zuba a gurbin da najasar take, ruwan ya rinjayi najasar, sannan wajen yake tsaftata. Amma idan ruwan bai kai najasar yawa ba, to yanzu ruwan ma da aka zuba a kai ɗin, fitsarin ya ƙara najasantar da shi. Wa anna gusalatan najasati tahirun malam yabni najasati fiha launun wala rihun. Sannan malamai suka ce kuma duk abin da aka yi amfani da shi wajen tsaftace najasa, to shi ma kanshi wannan abin yana ƙara tsaftatuwa matuƙar launin shi ba ga ya canza ba ko ƙanshinsa ko warinsa. Abin da yanzu malam Khattabi yake nufi shine, idan yanzu muƙaddara misali a ce akan tebur ne, yaro an ɗaura shi akan tebul, akan tebul ɗin kuma da sallaya, yaro sai ya fitsari akan sallayar, sai ka ɗebo ruwa kofi guda. A yaƙininka shine fitsarin yaron bai kai ruwa cikin kofin ba, sai ka kwara ruwa cikin kofin akan teburin nan. Ai kaga kwara ruwan da zaka yi, ruwan zai sauka. To yanzu wannan ruwan da ya sauka ƙasan nan ko muƙaddara ta saci, sai ruwan ya zuba a cikin wannan kwanan. Idan ka duba ruwan sai ka ga launin shi bai ɗauki launin fitsarin ba, kashin shi na wannan ruwan sai ka ji baya zarnin fitsarin, sai ka yarda da shi ka je kai sallah. Saboda ruwan bai najisantu ba, ya tsaftace najasan nema kuma ya zan mai tsarki, saboda najasar ba ta yi rinjaye a kansa, shi rinjaye akan najasar. Dama abin da ake buƙata shine ruwan ya yi rinjaye akan najasar, shi ya sa ma wajen ya zama mai tsafti, dan ruwan mai tsafta ne yanzu. An fahimci wannan ƙabiyar? Sannan walau lam yakun dhalika al-ma'u Tehran lakana al-masbubu minhu 'ala al-bawli akthar najasa tanjisan lil masjid min al-bawli nafsihi. Malamai suka ce idan har ya zama ruwan a karan kansa, shi ruwan da aka zuba din ba mai tsafta ba ne, to ai najisar da ke wajen ruwan ƙara najisan ta da ita ma zai yi. Yanzu idan muƙaddara najisar da ke gurbi, sai ka ɗebo wani abin da kuma shi wannan abin shi ma dama najisa ne, sai ka ƙara zuba a kan, sai yanzu ka ƙara najisar ƙarfi ne da da bata ma kai wannan ƙarfin ba. To amma idan ruwan mai tsafta ne ka zuba a kan shi, shi ta riga ta tsaftata. An gane? Wanda kuma shine kwatankwacin magana da qalid a cikin Ihkamul Ihkam, sharhi Umdatul Ahkam. Hadisi na 381. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا جرير يعني ابن حازم قال سمعت عبد الملك يعني ابن عمير يحدث عن عبد الله بن معقل بن مقرن قال صلى أعرابي مع النبي، wani balaraban ƙauye ya salla tare da Manzon sallallahu alaihi wasallam bi hadhihi alqissa, sai ba da labarin hadisin da muka ambata yanzu. Qala fihi, a ciki sai yake cewa wa qala ya anin nabi sallallahu alaihi wasallam, annabi sallallahu alaihi wasallam sai ya ce khudhu ma bala alaihi min at-turabi. Manzala ya ce ku kwashe. A wannan riwayar ta Abdullah bin Maqil, manzala sai ya ce ku kwashe iya gurbin ƙasar da balaraban ya mata fitsari, iya inda ƙasar da ya fitsarin ta jiƙa, ku kwashe iya wajen. Falquhu, ku je ku zubda ta a wajen masallaci. Wa ahriqu ala makanihi ma'an, inda kuma ya rage yake dan danshi danshin, to ku watsa wajen ruwa. Wannan shine fiqihun da wasu malamai suka ɗauka cewa idan har an samu najasa ta taɓa gurbi da gurbin ƙasa ne, ba wai tufafi ba ne, suka ce sai an kwashe ƙasar da ta taɓa an je an zubar, sannan danshin da ya rage kuma a zuba ruwa. Amma inda najasa ke da ɗanyantaka sosai, wannan jiƙar da ta yi sosai inda yake sama-sama sai an kwashe shi an je an zubar, sannan a zuba ruwa akan inda ake ganin lema. Akwai malaman da suka tsananta ma, suka ce gaba ɗaya ƙasar wajen za a dinga tonowa ana kwashewa sai an ga kwata-kwata babu wani danshi da ya rage na fitsarin mutumin A jikin ƙasar, sannan ma fatukunna a zuba ruwa. To wanda suka ƙalubale suka ce to kuma bayan an riga an kwashe najasar, me kuma amfanin a zuba ruwan? Shi kuma zuba ruwan na me? Saboda abin da ake buƙata a najasa kullum shine izalatuha, a kawar da ita ainun najasa, ita najasa kararanta, to a daina ganin ta. An daina ganin ta shikenan ta riga ta tsaftata. Wannan hadisin hadisi ne mursal, saboda Ibnu Ma'qil bai hadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, tabi'i ne, amma sai dai bai ga manzon Allah ba, kuma sai ba da labari zuwa ga Annabi sallallahu alaihi wasallam. Hadisi ne mursal. Da haka magana mafi inganci shine ba sai an kwashe ƙasar wajen ba, kawai an zuba ruwan da an tabbatar da yarin jayi najisar shikenan waje ya riga ya tsaftata. Hadisi na 139, babu fi dhuhuril ardi idza yabisat, babin da ma kai zai karantar da mu in dai najisa ta zuba akan ƙasa kuma sai ta riga ta bushe, yanzu ba buƙatar ma ka ce bari in ɗebo ruwa in zuba, bari ma in kwashe ƙasar, duk babu. Nan ne yaro ya fitsari akan ƙasa. In yaro ya fitsari sai aka wayi gari yau ya fitsarin, da ka zo kada azahar za ka zuba ruwa kai sallah, sai ka ga babu gurbin fitsarin, ka shi na ka ji baka jin zarnin, shikenan kai sallah ka wajen ba ka zuba ruwa ba, ya riga ya tsaftata. Najisar da ake zuba mata ruwa shi najisar da ake ganin ta ƙarara. In har iska ta riga ta busar ko rana ta riga ta busar, shikenan najisar ta riga ta tsafta, yanzu babu buƙatar kuma sai ka zuba ruwa, sai ka babu. Arrihu wa shams yudahiran, Imam Ahmad yake cewa da iska da rana su ma suna busarwa. Dama abin da ake buƙata kullum a najisa shine ita najisar a kawar da ita kawai, da koma me ta kau inda an daina ganin ta shikenan ta riga ta tsaftata, waje ya riga ya tsaftata, an gane najisa ce dama ba a so a gani a gurbi. حديث 182، حدثنا أحمد بن صالح حدثنا عبد الله بن وهب أخبرني يونس عن ابن شهاب حدثني حمزة بن عبد الله بن عمر قال قال ابن عمر، عبد الله بن عمر yake cewa kuntu na kasance abitu fil masjidi fi ahdi rasulillah, ina kwana a masallacin Annabi a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam na da rai. Wa kuntu fatan, a lokacin kuma ni matashi ne, shaban saurayi, azaban ko aure ban yi ba. Kaga yanzu wani na ga maka sifarsa cikakkiya ne, yana matashi saurayi bai ma ya auren fari ba. Wa kanatil kilabu, ya kasance a lokacin karnuka sun kasance tabulu, suna yin fitsari, wa tuqbilu sukan tafi, wa tudbiru suna dawowa fil masjid a masallacin manzon Allah. Muna kwance da daddare sai mu karnuka su shigo masallacin Annabi suna ta shawagin su, su yi fitsari a nan, su yi fitsari a can, su yi fitsari a can da daddare. Falam yakunu yarushuna shay'an min zalik, wannan fitsarin karnukan ya ce ba na ga idan gari ya waye Annabi yana cewa ɗebo ruwa a zuzzuba, ba a zuba ruwa. Kuma ka san dai fitsarin kare najisa ne, saboda dukkan abin da ba a cin sa fitsarin shi da bayan garin shi ai najisa ne. Abin da ake ci ne fitsarin sa da bayan garin sa ba najisa ba, amma a duk abin da ba a ci fitsarin sa da bayan garin sa najisa ne. To karnuka gashi za su yi fitsari a nan, fitsari a can, fitsari a can, amma da yake kafin gari ya waye iska da sanyin dare ya riga ya busar da wajen, ba za a ji zarnin ba, an gane? Sai dai kawai a ga tambarin nan an yi fitsari, tambarin alamar ruwan nan an yi fitsari, ƙasar ta ɗan tattare haka a waje guda, shikenan Annabi baya ce a zuba ruwa, haka ake sallan. Da haka iska ta riga ta busar, rana ta riga ta busar. Babi na 140, babun fil adha yusibu dhail, babin da zai karantar da matsayin ƙazanta ya taɓa a binnan ƙarin da yake ƙasan hijabin mace, jelan tufafin mace, jelan hijabin mace. Idan mata suka yi dogon hijabi suna tafiya, to za a ga akwai inda yake shimfiɗuwa a ƙasa yake kwasan datti. To wannan tufafin macen da yake shafan datti, yake shafan najasa, ya matsayin wannan najasar da ke taɓa wannan tufafin, shin ya za a yi da shi? Sai an wanke kuma shi ma yana tsaftatuwa da kanshi. حديث 383، حدثنا عبد الله بن مسلمة عن مالك عن محمد بن عمارة بن عمرو بن حزم عن محمد بن إبراهيم عن أم ولد لإبراهيم بن عبد الرحمن بن عوف. وتا أم ولد تا إبراهيم دان عبد الرحمن دان عوف أنها سألت أم سلمة، تا تنبي ما ترمن زن الله صلى الله عليه وسلم أم سلمة زوج النبي، ما ترمى صلى الله عليه وسلم، فقالت تتي نمرأة أطيل ذيلي. Ita wannan Ummu Walada ta Ibrahim dan Abdurrahman dan Auf tace ni fa ina tsawaitar da jelar hijabina, wa amshi fil makanil qadhir, Kuma nakan wuce ta wajen da akwai najasa a wajen. Faqalat Ummu Salama, Ummu Salama sai ce qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ai Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce yudahhiruhu ma ba'dahu, ai abin da yake gaba da shi zai tsaftace shi. Wannan hadisin an samu tattaunawar malamai game da shin wai wace irin najasa ce gurbin da ke gaban shi yake tsaftace shi. Imam Zurqani mai sharhin Muwatta Malik, wannan hadisin na cikin Muwatta Malik. A Zurqani da yake sharhin hadisin sai yake cewa jumhurin malamai sun tafi akan cewa najasa ya bisa aikin nufi ba najasa raqba ba, najasa busasshiya ce ake magana. Idan zanin mace ko hijabin mace ko doguwar rigar mace ya kwaso a nan, idan ta yi gaba ta samu guri mai tsafta, to wannan najasa busasshiyar da ta kwaso ƙurarta da dattinta ɗin nan, in ta je gurbi mai tsafta kuma da babu wannan ƙurar najasar, babu ƙazanta na can, to yanzu wannan gurbi mai tsaftan ya tsarkake wancan gurbin da ta kwaso mai datti. Wannan shine ƙaulul jumhur. Amma akwai malaman da suke ganin cewa ai ko da najasa ɗanya ce ya zama an kwaso ta a wani gurbi, sai aka je wani gurbi mai tsafta sai aka gogi wajen, suka ce wannan gurbi mai tsaftan ya tsaftace wancan gurbi mai najasan da ta kwaso ɗanyen. Amma su ma wa'annan malaman da suke da wannan fahimtar suka ce idza zalat ainuha, idan ya zama gurbi mai tsaftan ya kawar da ita najasar ƙarar da ake gani, ya zama ce ta wuce sai ta kwaso ɗanyen kashi, sai ta je can gurbin da kuma mai tsafta ne, sai wajen ya gogi wannan ɗanyen bayan garin. Idan har ta daga hijabin sai bata ga ɗanyen bayan garin ba, ai shi ya riga ya tsafta. Dama abin da muka ce na tsarki shine a kawar da najasa a daina ganin ta kawai da kuma me, in dai shi abin mai tsafta ne mai tsarki ne aka kawar da idan najasa da shi, shikenan ya riga ya tsaftata. Amma ko da ta gogi gurbi mai tsafta, matuƙar agogan ana ƙara ganin ainun najasa, to wajibi ne sai an kawar da ita. Amma idan aka daina ganin ta, shigin ta riga ta tsaftata. Idan kuma ya bi sai najasar dama busasshiya ce, wani waje ne mutane suke tsugunnawa su bayan gari, bayan gari ya bubbushe a wajen, sai ta gogi wajen ta wuce. Kawai tana goga, kaga wannan dusar bayan garin da wannan ƙurar bayan garin duk zai gogi hijabin ai. Yanzu tana wucewa guri mai tsafta, an ta riga ta gogi wajen, yanzu abin da ta kwaso na ƙuran najisa a nan wancan wajen ai ya riga ya goge shi, shi kenan riga ya tsaftata. Allah ya sa mun gane. حديث 384. حدثنا عبد الله بن محمد النفيلي أو أحمد بن يونس قال حدثنا زهير حدثنا عبد الله.
Hadisin da Annabi yake sallah sai mala'ika ya ce masa ya taka kashi, wani irin kashi ya taka?
Ɗanyi.
Nufi na dabba ne ko na mutum?
Na mutum ne. Shi yasa Annabi ma ya cire takalmin. Yace ya ga yawanci a ƙarƙashin shi akwai azan, akwai shi yasa kaga manzo Allah ya ce idan ɗayan ku ya zo masallaci, idan zai yi sallah ya ɗaga ƙasa takalmin shi ya gani, idan ya ga fihi azan an yamsahu, ya goge, ya goge, in ya goge, ya goge ƙasan takalmin zama baya ganin bayan gari ɗanyen, ya goge, ya goge baya ganin ɗanyen, manzo Allah ya ce ya sa ya sallah da shi. To wanda suka ce sai an kawar da shi najisa ɗanyen, amma idan bushashe ne ka taka kashi bushashe, kai ne ka taka mai tsafta, shi kina ga tsaftace shi. Ƙura ta kawar da ƙura. حدثنا عبد الله بن عيسى عن موسى بن عبد الله بن يزيد عن امرأة من بني عبد الأشهل وتماتا إلى قبيلة بني عبد الأشهل قالت تتي قلت يا رسول الله، تتي يا مأيكن الله، إن لنا طريقا إلى المسجد، mu fa idan za mu zo masallacinka, hanyar da muke biyuwa mu taho sallah hanyar muntina, hanyar tana da ɗoyi. Abu muntin, malamai suka ce asalin kalmar idan kana so ka gane shine warin bara gurbi. Mun san bara gurbi ko? To warin bara gurbi, wannan warin da kake ji na bara gurbi shi ake cewa muntin. Shi yasa lokacin da manzo Allah ya ga Aus da Khazraj za su tada yaƙin da suke a jahiliya, manzo Allah ya ce da fa innaha muntina. Manzo Allah ya ce ku bar wannan yaƙi yaƙen na jahiliya, abu ne mai ɗoyi. To tace hanyar da muke bi akwai ɗoyi, akwai wari na bayan gari da fitsari da mutane suke yi, kun gane ai waje zai yi wari. Fa kaifa naf'alu idza mu'irna, ya manzo Allah, to yaya za mu yi idan za mu biyo ta wannan hanyar kuma an mana ruwan sama, ga ruwan sama ya zo ya bigi wannan wajen, kaga najasar da da ta riga ta bushe ta ƙara zama ɗanyi ai, sai dai ruwan sama, kaga za mu yi? Ƙala Annabi sai ce alaysa ba'daha tariqun hiya atyabu minha, shin a bayan wannan hanya da take mai najasa din Kuma ruwan sama ya bige ta, najisar ta zama ɗanya, shin a bayanta babu hanya mai tsafta da babu najisar? Qalat qultu bala, tace aya manzo Allah akwai mana. Qala fa hadhihi bi hadhihi, manzo Allah ya ce shikenan, wannan hanya mai tsaftan ta kawar da najisar da kika kwaso ɗanya a wancan bayan. Wannan yasa a cikin littafin Albagawi, a cikin Sharh Sunna, akwai littafin Sharh Sunna Imam Albagawi, shi da ya kalli wannan hadisin da yake yana daga cikin, akwai kuma littafin sa Sharh Mushkil al-Athar, a nan ma ya tattauna, yana warware hadisai dama da suke da rikici wajen wannan ya ci karo da wannan. Kaga yanzu a nan annabi na mace najisan ma dan ya ce ko haka ne, a baya kuma maganar najisan kaman bushashiya ce. To da yake haɗawa yana so rikicin, sai ce shi ya tafi akan idan najasa ɗanya ce, ta yadda za mu haɗa hadisan duka, ya ce idan najasa ɗanya ce aka gogota, sai aka je gaba, sai aka gogi gurbi mai tsafta, gogan gurbi mai tsaftan sai ya kwashe ɗanyar najasar, ya ce wajen ya riga ya tsaftata. Mun fahimta? Idan kuma najasa busasshiya ce aka kwaso ƙurarta, sai aka ji wani gurbi mai tsafta, ya ce shi kenan gurbin ya riga ya tsaftace ta. Ya ce da aka kwaso najasa ɗanya, garin tafiya daga inda aka kwashe ta kan a isa masallaci, ya zama rana da iska ta busar da wajen, in an ɗaga zanin macen ma ko hijabin macen ba a ganin alamar najisa, ya ce shi kenan ta riga ta tsaftata. Duka hadisi ya ce suna nan suna aikin su. Allah ya sa mun gane. Babi na 141, babun fil adha yusibu na'la, babun da zai karantar da mu matsayin najisa ta taba takalmi. Hadisi 385, haddathana Ahmad bin Hanbal, haddathana Abu al-Mughira wa huwa al-isnad, wa haddathana Abbas bin al-Walid bin Mazid akhbarani abi huwa al-isnad, wa haddathana Mahmud bin Khalid haddathana Umar yani ibn Abd الرحمن ibn Abd al-Wahid an al-Auza'i المعنى قال أنبئت أن سعد بن أبي سعيد المقبري حدث عن أبيه عن أبي هريرة أن رسول الله قال، النبي إذا وضع أحدكم بنعله الأذى، النبي ce dan ɗayan ku ya taka kazanta, kina ana nufin kazanta a nan ya taka najisa da takalminsa, fa inna turaba lahu tahurun, manzo Allah ya to kasa ta isa ta zan mai tsaftace masa wannan takalmin nashi. Kai ne ka taka bayan gari takalminka, annabi ce kada ka tada hankalin sai ka nemi ruwa. Na taka bayan gari, nan wajen ba bayan garin, sa takalmin naka goga ka goga ka goga, in ka daga takalmin naka baka ganin wannan bayan garin, je kai sallah da shi. Allah ya ba mu sa'a, sallah ka tayi. Hadisi 386. حدثنا أحمد بن إبراهيم حدثني محمد بن كثير يعني الصنعاني عن الأوزاعي عن ابن عجلان عن سعيد بن أبي سعيد عن أبيه عن أبي هريرة عن النبي بمعناه قال إذا وضع الأذى، ما زال يتي دان ɗayanku ya taka ƙazanta bi khuffaihi da huffinsa, fadahuruhu maturabu, manzo Allah ya so abin da zai amfani da shi tsaftace wannan ƙazantar shine samu ƙasa ya goga ya goga, a daina ganin gurbin najasa, shikenan na abin nan huffinka ya riga ya tsaftata. حديث 387. حدثنا محمود بن خالد حدثنا محمد يعني ابن عائف حدثني يحيى يعني ابن حمزة عن الأوزاعي عن محمد بن الوليد أخبرني أيضا سعيد بن أبي سعيد عن القعقاع بن حكيم عن عائشة عن رسول الله بمعناه. باب 142، باب الإعادة من النجاسة تكون في الثوب، باب da zai karantar da mu maimaicin najasa idan ta kasance a jikin tufafi. Shin idan mutum ya sallah da tufafinsa da najasa, tufafin na da najasa kuma ba sai ban kula ba na yi sallah da shi, to yanzu bayan na gama sallah sai na ga wannan najasar a jikin tufafina, zan sake wannan sallar ko ba zan sake ba? Cases biyu. Asali na san da najasar amma na manta, da na sallah na manta ne sallah da ita. Case ɗaya, asali ban ma san da ita ba ma, sai da na gama sallar na ganta bayan na irda sallar. Kaka za a yi shi, zan sake ko ba zan sake ba? Duka ba zan sake ba. حديث 388. حدثنا محمد بن يحيى بن فارس حدثنا أبو معمر حدثنا عبد الوارث حدثنا أم يونس بنت شداد قالت حدثتني حماتي أم جحدر العامرية أنها سألت عائشة، وأن ما تسألت بيننا عائشة An damil haidi yusibu thawba, game da ya matsayin jinin al'ada da yake taɓa tufafi, kaga ai najisa ne ittifaqan. Faqalat Aisha kuntu ma rasulillah, mun kasance muna tare da ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, wa alaina shi'aruna, a jikinmu kowa akwai tufafin da yake taɓa jikin. Shi'ar shine tufafin da daga jikinka sai shi, kaman ka ce cikinka vest, ai ga daga ita sai jikinka yi. To dukkan mu a jikinmu akwai tufafin da ke kan da ke jikin fatar mu. Wa gad alqaina fawqahu kisa'an, amma kuma a saman wannan riga da ke taba jikinmu din mun sanya wani kuma tufafin daban. Kun fahimci Hausan nan? Kaman vest da rigarka a sama. Falamma asbaha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam akhadha al-kisa'a falabisahu. Lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam gari ya waye masa, ji Aisha, sai ɗauki wannan riga ta sama sai ya sa. Thumma kharaja fasallal gadata thumma jalasa. Annabi wannan riga ta ɗauka ya sa, ya fita sallan asbahi. Da ya sallan asbahi sai ya samu waje ya zauna a masallaci. Fa qala rajulun, sai wani mutum ya ce ya Rasulullahi hadhihi lum'atun min damin. Ya ce ya ma'aikin Allah, a jikin wannan tufafin da kai sallah da shi ga nan wani tambarin jini, jinin al'adan Aisha, rigar Aisha sa mayafin Aisha. To in za ku gane mayafi ki sa mayafin Aisha. Fa qabada Rasulullahi ala ma yaliha fa ba'atha biha ila masruratan fi yadi al-gulami ilayya, in ji Aisha. Fa qabada Rasulullahi sallallahu ala ma yaliha, mazala sai kama dukkan sassan da wannan jinin yake, kamar nan ne jinin annabi sai tattare tattare kama haka, ga jinin a nan kun gane, ya tattare gefen gaba ɗaya riƙe. Fa ba'atha biha ilayya, annabi sallallahu alaihi wasallam sai aiko min wannan rigar masruratan, ya tattare ta waje guda, mun ya tattare ta, mun gane shine masrura, ya kama ya tattare ta, ya riƙe inda gurbin jinin yake dan kar wajen ya bace. Fi yadil gulami, ya ba wani yaro ya ce kawo min. Fa qala, annabi sai ya ce ighsili hadhihi, ya ce Aisha ki wanke min wannan gurbin jinin, wajifiha, sannan ki kade min ita, ki kade ki kade ta sha iska ta bushe. Thumma arsili biha ilayya, sannan ki sake aiko min wannan tufafin. Fa da'autu bi qas'ati, Aisha sai na ce a ji aka mun baho na. Fa gasaltuha, sai na wanke wannan gurbin da jinin al'adan nawa ya taba tufafin da manzo Allah ya sa ya salla da shi. Thumma jaftuha, sai ce sai na je na busar, na kade na kade, na bige na bige, na busar da wajen. Faratuha ilaihi, ni kuma fahartuha ilaihi, sai na aika wa manzon Allah wannan tufafin. Faja'a Rasulullahi bin nisfin nahari wa hiya alaihi, sai ga manzo Allah ya zo min da tsakar rana, wannan tufafin na jikinsa. Sallar da manzo Allah ya da wannan tufafin bai sake ba. Da wannan malamai suka ce idan har kai sallah tufafi baka sani wa rabbana to akhirna in nasina aw akhtana, shikenan sallah ta riga ta yi. Wannan yasa malamai suke bambance, akwai bambanci tsakanin najasa a jikinka da najasa akan jikinka. Idan najasa a jikinka ne, fitsari kai baka yi tsarki ba, kuma fitsarin yana nan bai bushe ba, ko baka da tsarki na janaba, to yanzu idan ka ibada sai ka sake. Amma idan akan jikinka ne baka sani ba, bayan gari a hannunka, a kafarka, a rigarka, a gurbin sallarka, baka sani bai da ka gama sallar kai gani, shikenan sallah ta riga ta yi. An gane? Ta riga ta yi. Ko ka manta ta yi, ta yi sosai, ta riga ta yi, sallah ta riga ta yi. Idan ma da saninka ne amma ya zama baka da tufafin da zaka sa, malamai suka ce da kai sallah tsirara gwanda kai sallah da tufafi mai najasa a jikinka. Kun gane karatun? Wannan kayan shi kadai nake da shi, kamar wanda ake kulle sa a police station, iya kayan jikinsa ne kadai, kuma a wajen za su yi fitsari, a wajen za su yi bayan gari, fitsari ya taɓa, bayan gari ya taɓa, bayan tufafin da zai sa. To da ya cire tufafin da yake da najasa ya sallah tsirara, gwanda ya sallah da tufafi mai najasa ya fi da ya sallah tsirara da tufafi mara najasa a jikinsa. Hadisi 389. حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد أخبرنا ثابت البناني عن أبي نضرة قال بزق رسول الله في ثوب. بابي نفكو باب البصاق يصيب الثوب، باب da zai karantar da mu idan har kaki ya taɓa tufafinka. San kaki ai shine malamai suka ce ya fi yawu kauri, amma kuma bai kai ga koriyar majina ba. Wani shi ake ce busak. Idan ya zama koriyar majina gaba ɗaya ya zama majina. To shi na wannan tsakanin yana da hukunce-hukunce da malamai suka ce ɗahir ne, ɗahir ne, mai tsafta ne, saboda Da shi da wanda ya fito a hancin ka da wanda ya fito a bakin ka duk abu ɗaya ne. Shi kawai wannan ya fito ta baki ne, wancan kuma ya fito ta hanci. Shine bambancin su. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam basaqa Rasulullahi fi thawbihi, bazaqa Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi thawbihi. Annabi ana masallaci wata ran kake da mishi, sai manzo Allah yayi kakin ya tofa a jikin tufafinsa. Wa hakka ba'dahu bi ba'din, annabi sai ya murza sashi da sashi, ya tofa a jikin tufafin shi kawai sai ya murje sashi da sashi. Dan na ga cewa ɗahir ne shi ɗin, mai tsarki ne, ba najisa ba ne. Hadisi na ƙarshe. حدثنا لسه 390 حدثنا موسى بن إسماعيل حدثنا حماد عن حميد عن أنس عن النبي بمثله. To dama muka ce za mu gama sai mu tashi ba kitabus salaku. Yau ba karatun allo marjan saboda kun ga matsalar nake fama da shi, maguna yana ciwo.